Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 9. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Yarima Aliyu ya hango Habib, ya ce ma direba ɗin shi ya tsaya. Nan ga baki ɗaya tawagar motan Yarima Aliyu suka tsaya, inda Yarima Aliyu ya ce ma direba ɗin shi ya fita ya kira mishi Habib. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Direba ɗin direct wajen Habib ya nufa ya ce, bawan Allah, Yarima na son ganin ka. Habib wage ya fara ya ga da wa mutumin yake magana, don ya ji ya ce kai ba ke ba. Habib ya ce, da wa kake? Mutumin ya ce, da kai mana, Yarima ke magana. Habib ya ce, dakata, ai ba namiji ka gani a gabanka ba, mace ce a gabanka. Kalle ni da kyau, ko ka gana maka kama da namiji? Direba ɗin Yarima ya ce, ikon Allah, kai yanzu kana gansa meman ƙato ka dinga kiran kanka da mace? Habib ya ce, dalla malam dakata, wallahi sai in rufe idona in sharta maka rashin mutunci. Gana haka direba ɗin Yarima ya ce, Allah ya baki haƙuri Hajiya, Yarima na son ganinki. Shiru Habib ya ce, wani Yarima? Nuna mai motar direba ɗin yayi tare da faɗin yana cikin mota. Habib ya ce, oh, dama tare kuke, ai da ka min bayani tun farko, mu je. Yarima duk wannan abin da suke yana kallon su, amma baya jin abin da suke faɗa, don ko bai tambaya ba ya san Habib ɗan Daudu ne, domin yadda ya ga yana abu. Sannan kan Yarima ya fara kullewa domin ganin irin mutanen da ke sintiri a wajen. To me tsakanin yarinyar da ya gani da wannan ɗan daudin? Jin buɗe motar ya sa Yarima ya dawo daga duniyar tunanin da ya fara. Habib ne ya shigo cikin motar, sanyi AC ya duke shi, ga kamshi na tashi, ya ce, oh, aljannar duniya, mai kuɗi bai kwana da haushin kowa ba. Kallon Yarima ya yi wanda ya ga ya mishi kwarjini, ya ce, ranka ya daɗe, barka da zuwa, ina fatan dai lafiya. Yarima Aliyu ya ce, lafiya, ina da tambayan da nake son maka ne. Habib kasa cewa komai yayi, duk da Yarima ya ce mishi kai ba ke ba, sai faɗi yake, ina ji. Yarima Aliyu ya ce, kwanakin baya na zo wucewa na ganka tsaye kai da wata yarinya ta sa hijab a bakin titi. Tun kafin Yarima ya ƙarasa magana Habib ya ce, bariki kake nufi? Yarima ya ce, what, bariki kamanya? Ganin yadda Yarima ya shiga da ya ji ya ce bariki yasa ya gane ba ɗan hannu ba ne, sai ya wayance ya ce, ina nufin gidan duniya kamar bariki ne, za a ga mutane da yawa, sai yasa na ce bariki kake nufi, ina nufin ina da mutane kala-kala. Jin haka yasa Yarima hankalin shi ya kwanta, dan har ya fara jin ƙirjin shi ya fara bugawa da ƙarfi. Ya ce, bai yi sati biyu ba na ganka kai da wata ta sa hijab ta riƙe akwati, daga gani ba kuwa ce. Habib ya ce, awu, ko dai Zainab kake nufi, ta sa hijab blue ko? Yarima ya ce, eh, ita ce. Habib ya ce, Zainab baiwar Allah ai ba a nan take ba, gidansu yana cikin gari, tana zuwa wajen 'yan uwanta ne a nan. Yarima ya ce, ko za ka iya kai mu gidansu? Habib ya ce, kai anya za ta kula ka kuwa? Ina ga ka bani namba ɗinka, in na mata magana sai in tura maka namba ɗinta sai ku fara magana ko? Yarima ya ce hakan yayi, bashi kad ɗin shi yayi tare da ɗauko kuɗi bandar ɗaya ‘yan 1000 ɗaya ya bashi kuɗi kenan. Habib amsa ya tare da zabga mai godiya, ya ce, sai ka ji ni ranka ya daɗe. Kai Yarima ya ɗaga tare da faɗin, ka tsaya a baka babban riga in ka fita kamar direba ɗina magana. Habib sai murna yake tare da godiya. Habib fita ya kalli direba ɗin Yarima tare da galla mai harara, ya ce, ana magana da kai. Direba ɗin buɗe motar ya yi, ban san mai Yarima ya ce mai ba, sai gashi ya rufe motar tare da buɗe boot ɗin motar da wasu fadawa ke ciki, ya ɗauko kaya a leda ya miƙa ma Habib tare da faɗin, gashi Hajiya. Habib amsa ya tare da faɗin, ɗan rainin wayo. Murmushi direba ɗin ya yi tare da faɗin, Allah ya shirya. Mota ya shiga suka wuce. Shiko Habib gida ya koma cikin murna, direct ɗakin bariki ya nufa. Nokin yayi ta ce, waye? Ya ce, buɗe mana. Jin muryar Habib ya sa ta buɗe ƙofar. Shiga yana faɗin, bariki bariki, gaskiya inda ban san ki ba da na yi asara. Kallon shi ta ce, mai ya faru haka? Wannan ledan fa? Dariya yi tare da faɗin, kyauta aka ban duk saboda ke. Ta ce, ni waye baka? Zama yi tare da ajiye ledar ya ce, ɗan sarkin Zazzau Yarima shi da kanshi ya zo neman ki. Ta ce, kamayya? Labarin abin da ya faru ya bata tare da faɗin, kin ga kyautar da ya min. Ya nuna mata kuɗin da Yarima ya bashi tare da buɗe ledar shadda.
Shadda ce ɗinkakku har kala biyu, kuma duka Getzner. Habib ya ce, "Oh, kin ga abin arziki, ni ina mace an ban kayan 'yan maza." Bariki dariya ta yi tare da faɗin, "Wato shi ustaz ya yake so." Dariya ta kuma saki. Oh, oh, hijab ya gani shine shi a dole ya ga kamilar mata, ya ga matar aure. Dariya take sosai har da hawaye. Lallai sai yanzu na gane maganan nan da ake cewa kar ka taɓa shaidan mutum domin baka san mai ke zuciyarsa ba. Lallai inda ya san wace ce ni da bai kawo kanshi ba. Habib ya ce, "Ke dai kina da matsala, kin gan shi ne? Wallahi ya haɗu, na tabbata irin mijin da zaki burin aure ne. Sai dai gaskiya ina tsoron idan ya san ko ke wace ce, ban tunanin zai aure ki." Bariki ɗan shiru ta yi, can ta ce, "To ai ni ma ba aure na ce ina so ba, Bariki da fito." Habib ya ce, "Oh, ni Habiba, rabo na kiran mutum yana gudu. Wallahi zaki ci dukiya iya dukiya, ga sarauta, guy ɗin ya haɗu, amma na ga akwai miskilanci." Bariki taɓa baki dai ta ce, "Habib, ka san." "Dakata malama," Habib ya katse ta. "Wallahi zan miki bura uba. Wai me yasa kike min haka? Yar A din ce kike kyashin karasawa? Gaskiya ban so." Yana magana yana wani ɗaura fuska tare da hararan Bariki, shi a dole ran shi ya ɓaci. Bariki ta ce, "Ya haƙuri ƙawata." Taɓa baki yayi tare da faɗin, "Haƙuri haƙuri kaya ne." Bariki ta ce, "Ƙawata, babu abin da na tsana kamar in yaudari mutanen kirki. Kin ce wannan a ba ɗan hannu ba ne, aure na yake son yi." Habib ya ce, "Ƙwarai da gaske." Bariki ta ce, "Ba zan iya soyayya da shi ba, ya fi ƙarfi na." Habib ya taɓa baki tare da faɗin, "Kamayya ya fi ƙarfinki? Haba Bariki, ai babu namijin da ya fi ƙarfinki. Kalli madubi ki gani mana, kina da kyau da bugawa a jarida." Bariki ta ce, "Haka ne, ni ba mutuniyar kirki ba ce, ba zan yaudari mutumin kirki ba." Hawaye ne ya zubo mata ido, da sauri ta goge don kar Habib ya gani, but it's too late dan ya riga da ya gani. Ya ce, "Bai zan gani haka? Bariki, ke ce kike hawaye? Babban magana. To amma biye dalilin ki na cewa ba za ki yaudari mutanen kirki ba? Ai ba ke kika ce kina son shi ba." Bariki ta ce, "Ƙawata, mutanen kirki suna da kyakkyawan zuciya, suna sauran yarda da abu. In za ki faɗi gaskiya ƙawata, ke da kanki kin san mutumin kirki kamili bai dace da ni ba." Habib ya ce, "A'a wallahi." Bariki ta ce, "Ni dai yanzu ba zan gan shi ba dan ban shirya aure ba." Habib ya ce, Ban son Bariki malama, kada ki sa ya maida ni karamar mace mai magana biyu dan kawai na ce miki kamili ne. Ai ba daga nan yake ba, ki bari ki haɗu da shi sai ki gane ko waye shi. Bariki shiru ta yi tana nazari, can ta ce, "Haka ne, zan haɗu da shi, ka bashi namba ɗina zan gane ko shi waye." Habib ya ce, "Yanzu na ji batu." Bariki ta ce, "Yau wani mai kiɗa ne zai yi wasa?" Ya ce, "Masu kiɗan ƙwarya yau muka gayyato." Bariki ta ce, "Kai, yau za mu raƙashe." Yarima ya koma gida, ko da ya isa gefen shi ya shiga domin ya yi matuƙar gajiya. Yana shiga bedroom ɗin shi kwanciya ya akan gadon ɗakin tare da lumshe ido. Yau yana cikin farin ciki domin nan ba da daɗewa ba zai ga yarinyar da yake burin gani wajen shekara da shekaru. Ya daɗe yana kwance yana tunanin Bariki, son yarinyar yana ƙara shigan shi ko da yaushe. Ɗauko drawing ɗin shi yana ta kallon fuskanta yadda take murmushi sai ya ƙara mata kyau. Jin ƙaran wayan shi yasa ya ajiye hoton tare da ɗaukan wayan. Liman ya gani, da sauri ya danna tare da ɗauka. Ban san mai liman ya ce mishi ba, na ji ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Tashi yayi tare da shiga toilet yayi wanka. Jim kaɗan sai gashi ya fito, shiryawa yayi cikin wata shadda mai ruwan sky blue, ba ƙaramin kyau yayi ba. Ya sa hula ta domin gidan sarauta in dai zaka wajen mai martaba ko yarima dan dole sai mutum ya sa hula. Fita yayi don zuwa wajen liman. Ko da Yarima ya karasa suka gaisa da liman cikin girmamawa. Liman gyaran murya yayi tare da faɗin, "Na kira ka kamar yadda na ce zan neme ka." Yarima ya ce, "Haka ne, Allah gafarta malam." Liman ya ce, "Akan maganar da muka yi da kai kwanaki akan yarinyar da ka faɗa min, na yi istihara na ga akwai alheri da dama a tare da ita, sai dai abin da ban gane ba shine akwai wani ɓoyayyen abu a tare da ita wanda in ba a yi wasa ba zai iya hana ka samunta. Ina so ka dage da addu'a akan zaɓi mafi alkhairi." Yarima shiru yayi yana nazari, can ya ce, "Na gode malam," tare da tashi ya bar wajen. Direct gefen mom ɗin shi ya nufa, inda ya samu mai martaba yana nan. Zama yayi sannan ya gaida iyayen nashi. Mai martaba ya ce, "Ya hanya?" Ya ce, "Lafiya kalau abba." Mom ta ce, "An sha hanya, ya surukar tawa?" Kai ya dan sosa cikin jin kunya ya ce, "Tana lafiya." Tambayan mom yayi tare da faɗin, "Ina Hafsat?" Mom ta ce, "Tana ɗakin ta." Tashi yayi ya fita ɗakin lil sis ɗin nashi ya shiga, inda ya ganta tana karanta wani novel. Fisgewa yayi da sauri ta ɗago, ganin ɗan uwan nata yasa ta saki ƙara tare da yin hugging ɗin shi ta ce, "Saukar yaushe?"
Ya ce, "Ban daɗe da dawowa ba, ina ta magana kin yi shiru, kin yi nisa wajen karanta littafi." Ta ce, "Bros, littafin ne akwai daɗi." Murmushi ya yi tare da zama inda suka fara fira cikin so da ƙauna. Hafsat ta ce, "Ya sister, ya sister ɗina? Hope tana lafiya." Jan hancin Hafsat ya yi tare da faɗin, "Ki je Katsina sai ki tambaye ta." Dariya Hafsat ta yi sosai sannan ta ce, "Bros, sai dai mu je taron kafa ta kafarka." Tashi ya yi tare da faɗin, "In na zauna da ke sai ki sa min ciyon kai, bye." Dariya ta yi, shi ko fita ya nufi gefen shi. Ko da ya shiga sintiri ya dinga yi a ɗaki yana tuna abin da liman ya ce. To me ɓoyayyen abun ya kamata in sani? Tunawa ya da gidan da ya ga Habib ya fito, ko bai tambaya ba ya san gidan karuwai ne. To me dangantakar yarinyar da wannan ɗan daudu ɗin? Kai, something is fishy, I have to find out. Wata zuciyar ta ce, "Kar ka manta an ce gidan yan uwanta ta zo, kar ka yi mata mummunan zato. Ka haɗu da yarinyar farko ka ga yanayinta kafin ka zurfafa tunani." Wannan tunanin da ya yi shine yasa ya ji duk wani tantama da yake yi ya kawar. Ya ce, "Ba na tunanin zaki aikata hakan domin fuskanki ta mutanen kirki ce." Bariki ce cikin wani crazy jeans da wata shegiyar top wanda saman ya kama, ƙasan kuma ya buɗe gaba ɗaya, duk wata sura da ke jikinta kayan ya bayyana su. Ta yi mugun kyau duk da bata yi makeup ba, kanta ko ɗan kwali babu. Fita ta yi zuwa wajen da ake kiɗa. Karuwan gidan suna ta rawa, ita kam tsayawa ta yi tana kallo. Habib ne ya zo inda take tare da faɗin, "Bariki, ya na ga ba ki shiga cikin rawar ba?" Bariki ta ce, "Kiɗan ne bai tsuma ni ba." Suna tsaye suka hango Kairat ita da mutumin da suka gama faɗa jiya, suka yi ma juna zagin ƙare dangi, sai ga su yanzu suna tare suna ta dariya. Habib ya ce, "Oh, in kana Bariki zaka ga abu iri iri. Kin ga yan iska jiya sun gama kwasan yan kallo, yau kuma ga su can suna soyewa. Oh ni Habiba." Bariki ta ce, "To yana zuwa ana bashi gindi yana ce ai dole ya manne mata." Habib ya ce, "A na ga alama halata wanke mai ne ya sha. Wannan rashin mutunci da suka tsunduma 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 jiya, amma har ya dawo yau." Yana magana ne yana kama kugu. Ya kalli Bariki ya ce, "Na tura mai Yarima namba ɗinki ɗazu, na san ko da yaushe zai iya kiran ki, in ya kira ki sai ki nuna mishi ke ta Allah ce." Miƙa mata kat ɗin Yarima ya ce, "Ga katin shi, numbers ɗin shi suna ciki duka, sannan kar ya kira ki ki ɗauka ki kwafsa." Amsan kat ɗin ta yi mai kyau, ta ga an rubuta Yarima Aliyu, ga tambarin sarauta an sa a kat ɗin, ga numbers ɗin shi guda uku da email ɗin shi a ciki. Murmushi ta saki tare da tsintar kanta da son ganin wannan Yarima ɗin ta ga ya yake, domin yadda Habib yake kozanta shi abin yayi yawa. Suna nan tsaye sai ga Hajiya Babba shi da Haulat sun zo. Hajiya Babba ya ce, "Wace wainar kuke toyawa?" Haulat ta ce, "Tambaye su dai, ni na ga kwana biyu suna makale ita da Habiba." Hajiya Babba ya taɓa baki tare da kallon Habib ya ce, Wani dadiran kike hada mata ta ji, wani dadiran kika hada mata ta ji daɗin sa yasa ta manne miki?" Habib ya ce, "A yau na ga Idi zindar. Wannan tambayar sai ka ce ina zaune gidan rediyo ana interview da ni, gaskiya bana so an ce da mai dami ta yi sata." Haulat ta ce, In ta yi wari ma ji ai." Habib ya ce, "To uwar kini bibi, ai ko fasa gurbi yayi baki ji." Bariki ta ce, "Kanku ake ji." Shiga filin rawa ta ta fara kada duwawu tana juya shiga, dan haka yasa Haulat ita ma ta shiga, dan suka fara liƙa mata kuɗi. Masu kiɗan kuɗi ana ta Bariki kirari. Bariki na rawa Hajiya Babba ya zo ya ja hannunta tare da faɗin, "Tawo akwai magana." Bayan sun je wajen da babu hayaniya ya kalle ta tare da faɗin, "Alhaji Madu yanzu ya kira da ya ce in faɗa miki ki ɗauki wayar sai yana son magana da ke." Bariki ta ce, "In ɗauka in yi mishi uwar me? Wallahi Hajiya Babba ki bar wannan ɗan iskan mutumin, babu ni babu shi, kuma wallahi sai na raba abin da ya yi min shi a yabarsa ƙarama ba daɗinta nake ji ba, gashi babu yan wasanni balle in rage zafi, sai dai kawai ya saka maka ayaba cikin gindi yadda kasan ana wasan yara. Ni wallahi babu abin da zai ƙara haɗa ni da shi. Tsohon banza yana gab da rami amma yana bin jikokinsa, matsiyaci, wallahi matsiyaci." Hajiya Babba ce, "A abin har ya kai haka? To fa tashin hankali dai, ki dubi mutunci na ki yi haƙuri, wallahi mutumin da yana son ki, yana son ki, son ki yake, duk ya biya damu." Barik da ce, "Yana dai son kayan daɗi." Hajiya Babba shewa ya saki tare da faɗin, "Ka ji tsohon banza, har ya san daɗi, au ashe sulhu nake. Ni dai Bariki ki yi haƙuri, ya ce ran Friday zai shigo Kaduna kuma dan ke zai zo, ki daure ki ɗauki wayarsa."
Barik ta ce, shikenan, zan ɗauka tun da kin ce, amma fa sai na rama abin da ya min, dan sai na nuna mishi ni ba kalan karuwan da ake duka ba ne in yi shiru. Hajiya Babba ya ce, "Oh, wai ke Bariki, abu bai wucewa ne a wajenki? Ki duba fa ki ga wannan mutumin da girmansa yake lallaba ki, ai ko darajar girman nashi kya hakura." Ta ce, "Wani girma? Ai tun da ya tube tsirara a gabana na ga komai, kallon shi nake kamar sa'a na. Ni a wajena ba shi da girma dan ya zubar da shi." Hajiya Babba ya sa hannu a baki tare da faɗin, "A yau ina ganin sabon salo, ni ma kan bari in fara rufa nawa jikin kafin ki gane min komai." Dariya Bariki ta yi tare da faɗin, "Hajiya ta, ai da ke duk abu ɗaya gare mu, in na gani ma ai babu damuwa." Hajiya Babba ya gaba yana botsar duwawu tare da faɗin, "Kar ki lalata ni." Tana tsaye tana dariya ta ga an sa mata wani abu a hanci. Tun daga lokacin bata san inda kanta yake ba. Ko da ta farka ta ganta cikin wani ɗaki mai datti, duk yayi ƙura. Waige waige ta fara yi tare da faɗin, "Ina ne nan?" Jin ƙaran kamar za a buɗe ƙofar yasa ta tashi. Mai kiɗan nan ta ga ya shigo, ta ce, "Daman kai ne ka kawo ni nan?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, dama na faɗa miki. Kin ga nan babu kowa, zan yi abin da nake so in yi da ke, kuma bari ki ji, ba zan yi amfani da ke da condom ba saboda ina son in saka miki cutar da ke jikina, wato HIV." Bariki ta ce, "Kar ka fara yin wannan kuskuren, kai baka isa ka taba ko da ya tsada ba ne balle gindina." Dariya yayi tare da faɗin, "Bari in nuna miki." Matsowa kusa da ita yayi tare da cafkota ya ce, "Gashi na taɓa ki." Ture shi ta fara yi, amma ida ta ga ya mata riƙon gaske. Ƙoƙarin cire mata rigarta yake yana faɗin, "Ai ko da mutuwa zaki yau sai na ji irin naki zubar, wallahi tun da na ganki na mutu da sha'awarki." Cire mata rigar yayi, daga ita sai bireziya da jeans ɗin da ke jikinta. Ya ce, "Kai, kalli nono masu kyau, yau zan sha daɗi." Bariki ta ce, "Kana aikata kuskure." Wani wawan bari ya sakar mata wanda sai da ta ga stars. Ya ce, "Kuskuren uwarki, ai yau, ai wallahi yau sai na ci ki, tunda na kawo ki nan gwara ba ki ba da haɗin kai tun kafin in illata ki." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Lade Makiɗi ya sato Bariki ya kawo ta, yana ƙoƙarin aikata aika-aika da ita. Gashi kuma ya ce mata yana da cutar HIV. Ko ya za ta kaya tsakanin Bariki da wannan bawan Allah? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba waje yadda za ta kaya. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku daga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.